To a ƙarshe shine ya zama mentor nawa da zan tafi makaranta, shi ya yi shugaba kuma Nigeria University na Medina, in je in koya tafsirin Qur'ani, shine kuma ya yi shugaba. Don haka, 'yan uwana, abin da ya kawo ni yanzu, ina son jaddada muku Kiristanci bai addini ba ne. Kiristanci bai addini ba ne. Gaskiya kuma Kiristanci bai addini ba ne, cult ne. Ina da hujja duka cewa bai addini ba ne, daga cikin Bible nake magana. Wannan shine Bible. Wannan shine Bible wanda yake yanzu a hannunsu din. Ina da Bible wanda yanzu ba su amfani da shi ma ina da shi. Wannan shine Bible. Wato abin da ma ya kawo ni nan Lagos yanzu a wannan karo, tun jiya nake nan Lagos. Wasu Spanish, mutane Turawa, suka yi furuci kwanaki da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba annabi ba, wai ya shiyana da kanshi. Inda shi annabi ne, yaya aka ga Moses, Joseph, Abraham da sauran, amma ba a ga suna Muhammad ko a irin da aka ce Joseph, Moses da sauran, ba ga hakan ba. To, a sai ba su da ilimi ne, ba su san Bible ba. To, sannan kuma sai suka ce addinin Musulunci ba addini ba ne. To, Musulunci shine ba addini ba ne. To, shine na zo, suka ce suna Eko Hotel. Na tafi Eko Hotel. Sai na ce gani na zo, sai suka ce ni in hau sama, in same su a ɗakin su na kwana, inda suke kwana sama. Na ce a'a, ban yarda ba, ku sauko kasa, mu yi a kasa nan. Suka ce ba za su, amma kada ɗauko bidiyo a yi, amma a sama. Na ce ni kuma ba zan hau sama cikin ɗakin ku, in hau sama in je cikin ɗakin ku, ba zan yi hakan ba, sai da ku sauko. Ban ki ba, ko a cikin coci ne, mu je mu yi a cikin coci a bayyane. Suka ki, na dinga fama da su tun ƙarfe 4 da suka ce mun din. Ina ta fama da su har wajen ƙarfe 6 ya wuce. Tukuna na bar su, kafin zo gurin su Malam Musa, magariba ya riga ya yi. To shine don kwanaki da na zo suke ki din a gurin su Malam Musa, na zo na hakura. To sai na zo na kwana, ban yi wa'azi ba, ban komi ba, cewa ina jira yau in Malam Musa dai ya ce za a kawo ni nan Idi Araba. To sai na hakura yau aka zo da ni. To don haka zan fara nuna musu ko dai su in an ɗauka yanzu abin da yake da suke so su ji, za su ji wasu daga bakina. A kwanakin da na yi wa'azi na nuna musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a sami kwatankwacin shi guri 333 a nan cikin Bible. Ainihin Bible na farkon wanda sunan shi ya fito Muhammad haka, bai Muhammad ba, bai Muhammad ba, ba suna Muhammad. Muhammad Yahudu ne, bai Musulmi ba ne. Muhammad ba Yahudi ne, bai Musulmi ba ne. Ba musulmin da yake amsa sunan Muhammad. Muhammad, MAD ne a ƙarshe, bai MED ba ne. Don ina jin yaren Ibraniyancin, ina jin yaren, ina ji kuma yaren na Annabi Isa da kanshi ma, ina jin wannan yaren Almaniyak, ina jin wannan yaren. Wato ɓata sunan da gangan Western nomenclature ne. To sai suka ce Muhammad. Idan aka sa suna Ahmad, sai su ce Ahmed. Med kere ne. Idan ka ce Muhammad, sunanka Muhammad, Ma'anan shi ka ce ka an gode wa kere. Amma 'yan boko suna ga anything that glitters is a gold. Sai 'yan boko ne aka haife su an sa sunansu Muhammad, sai su je su ce sunanmu Muhammad. Ba su san ma'ana ba. 'Yan boko aka sa Ahmad, sai su ce Ahmed. Ahmed wato tana da kere. Da gangan ne kamar abin ɗaɗan kisiya don a ɓata shi ba kada a yi kyau. To don haka duk masu sunan Muhammad, ku ji ma'anan kinan Muhammad, an gode wa kere. Amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine musulman. Malamai, kun ga inda aka rubuta Muhammad a cikin sunanaki guda huɗu nan da ya fito cikin Kur'ani? Akwai wanda aka ce Muhammad? Muhammad. A cikin hadisai duka akwai inda aka ce Muhammad? To, ‘yan boko sai suka koma abin da Yahudu suka ɓata sunan, sai suka bi haka. To, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bari in sake fada kaɗan a nan. Wato littafi guda bakwai da aka fara cirewa, the Book of Barnabas, the Book of Baruch, the Book of Judith, the first and second book of Maccabees, da sauran guda bakwai an cire saboda a cikin the Book of Barnabas chapter 3 za ka ga sunan Muhammad ya fito guri uku a cikin the chapter 3. A cikin Book of Baruch chapter 6 an fara ba da tarihi ne haske ya tashi a kan Annabi Nuhu ya koma kan kaza, kan wannan kaza, kan wannan, har kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, har ya zo ta kan Abdallah, har ya bayyana. Hasken yana celestial spread of shekara 10,000. An kai shi gabas shekara 10,000, yamma shekara 10,000, arewa shekara 10,000, an kai shi kudu shekara 10,000, kafin masu masoko da shi a kan kakannin Annabi Muhammad. To ya ba da wannan bayani. Book of Barnabas da ya ce da Annabi Isa ya ba da bayani cewa idan fa ban tafi ba, wanda zai zama mai ceto ga al'umma bai zai zo ba, don a zamanin shi ba a so na bayan, wato wace na annabawa guda biyu, shi kadai. Don haka sai na tafi. Idan shi wanda zai zo din ni inda ina na har ya zo, da ni ne zan koma zama mabiya bayansa. Don haka ban isa in kai in tsuguna a gaban shi in kwance igiyan takalmin shi ba. Don haka sai mutane suke buɗe baki, Allah ka sauko mana da Muhammad da sauri don ya yi ceton mu. Kaga yadda sunan shi ya fara fitowa kenan. To don haka sai suka gani, sai Protestant suka cire wannan littattafan, don in aka bar wannan littattafan a cikin Bible, ba wanda zai yarda ya zama Christian. Pope Benedict sai ya je ya karanta tsohon Bible din, ainihin original Bible, ina da shi a gida, ainihin original Bible, sai ya ce ya hakura, ba zai yi paproma kuma ba. Shi ya ritaya, yanzu yana na da ran shi. Paproman da ya yi ritaya kafin, ai kuna da labari, kafin a sa Pope Francis. Pope Francis bai mate na ba ne. Ni na gama karatu 1957, shi kuma ya gama karatu 1967. Kaga shekara 10 tsakanin na da shi. Da ina na cikin su da 1921 ni ne zan zama paproma. Amma na fahimci gaskiya, na bar shi. To don haka, don saboda lokaci, Musulunci ne a cikin Bible. Annabawa gaba ɗaya na sarrafa shi a nan, kowane annabi musulmi ne, ba annabi Christian. Amma bari in fara daga kan Annabi Isa.